Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kowa ya sani, a cikin satin nan ranar Monday, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya je Middle East, inda ya je ya kunyata Larabawa, ya kunyata sauran shugabannin ƙasashen Musulmai, suka yi taron shan shayi a lardin Sinai da tunanin kawo salama da kawo zaman lafiya a Gaza, alhali wata kulallen manufa ce a ɓoye suke tattare da ita ta ganin bayan gwagwarmayar Falasɗinawa a walan da kuma ganin bayar gwagwarmayar masu neman kwatar 'yanci ɗinsu a yankin yammacin Asiya saniyan, daga nan sai murƙushe duk wasu da suke a cikin duniya. To alhamdulillah, ko sati ba a yi ba wannan wasa kwaikwayo tana batun ta ƙare. Jama'a, yanzu za mu iya cewa ƙoƙarin da Trump ya yi ya bayyana da kanshi a matsayin shi wani gwarzon son kawo zaman lafiya ne ya tarwatse. Ƙoƙarin da ya yi ya janyo hukumar da ke ba da kyautar Nobel ta kalle shi, sai zama babu ma abin da suka yi, ko ba su ma san yana nan ba. Duk surutan da ya yi da katakun da ya yi da kiran da ya ta musu cewa ya cincinta a bashi, amma za a ɗauki waɗanda ba su cincinta ba a ba lambar, sai zama babu abun da ya dame su. Ƙoƙarin da ya yi ya mayar da gwagwarmayar Falasɗinawa a matsayin wata tafiya ce ta shaidana, ta tada hankali, ta ta'addanci, ta haɗari, wadda ita ce barazana, da ƙoƙarin mai da aikin da Netanyahu ya yi da waɗanda Isra'ila suka yi a matsayin wani abu ne na kare kai da kariyar mutunci da kariyar ƙasa, shi ma wannan ƙoƙarin ya watse, bai iya ci mashi ba. Sai gaya asiri ya tonu ƙarara, da yake wulli ne bai iya magana ba, ya faɗi ƙarar cewa sun ba Netanyahu makamai, sun ba shi kuɗaɗe, kuma sun ba shi sabbi, kuma za su ci gaba da ba shi ma sabbin makamai. Wato yana so ya ce kenan shi yanzu shariki ne mubasharatan, wato abokin tarayya ne kai tsaye na duk ɓannar da Isra'ila ta yi a Gaza. Ya yarda da ita, ya aminta da ita. Ƙoƙarin da yake yi na ƙoƙarin ganin cewa yanzu Falasɗinawan da ba su damu da gwagwarmaya ba, da Larabawan da suke tare da shi, waɗanda ya tara yana daka matsawa, yana ma barazana, waɗanda ya umurta kamar irin umarnin da mai gida zai ba karen shi da ke cikin gida akan ya je ya kamo mashi wani abu ko ya yi wani abu, yake cewa to yanzu ga Gaza nan, su gina ta, su gyara ta, su tara kuɗin da za a dawo da gine-ginenta. Irin kai ka ce kuɗin al'ummar Larabawa a jiya shi ce, kai ka ce waɗannan kuɗaɗen kamar a daga cikin bankin Amurka za a ɗebo su. Irin yadda yake ma Larabawa magana, shugabanninsu a ƙasƙance, a walaƙance, kowanensu ya sun koyar da kai ba mai iya tankawa. To wannan ya tona asirin wata hutsa da take ɓoye, wani plan da yake ƙarƙashin ƙasa na marginalizing ɗin yankin gabaki ɗaya da ci gaba da tatse dukiyar shi da kuma ƙoƙarin ba Isra'ila green card ta tabbatar ta haƙaƙar da abin da dama shine mafarkinta na kafa ƙarƙarfar ƙasa Isra'ila. To wannan haukatakun da ya je ya yi da ƙoƙarin cewa wai wannan abun kamar dawowa ne da Abraham Accord, wato yarjejeniyar Abraham tsinanna wadda ta zo domin ta yi ma al'umma wayo, yana ganin kamar wannan taron na zaman lafiya kamar dawowa ne da shi. Akwai wani abu da ya faru a wurin nan wanda shine duk zai tarwatsa duk wannan plan ɗin nasu, shine Iran ba ta wurin, amma kuma Iran kamar tana wurin, saboda duk bini-bini daga yayi magana sai ya kama sunan Iran. Ya kakkama sunan Iran da tunanin zai yi dubara, ya yi yaudara, wai shi mai son zaman lafiya ne, yana kiran Iran ta zo a haɗa kai da ita a yi zaman lafiya, a manta da baya, a shimfiɗa sabuwar yarjejeniya, a shimfiɗa sabuwar hulɗa, in mata kama a daidaita tsakaninsu da Isra'ila. Kai ka ce Isra'ila tana da halaccin kawwanuwa, kai ka ce Isra'ila tana da halaccin wujudi. Wannan abun yayi ne domin ya rudi al'ummar duniya su manta da kadiyar Falastinu, su manta da wane ne azzalumi, wane ne mazlumi. Sannan na biyu, yayi ne domin ya nuna cewa wai shi ƙwararren makiri ne a wajen siyasa, ya san yadda za a bi ta hanyoyin siyasa a cimma manufofi masu girma waɗanda makami ba su bayar ba. Ta wani janibi na biyu kuma ya yi ta ambata sunan Iran da tahdidi, yana tsoratar da su da cewa idan ba su yi kaza ba to kaza zai biyo. Wannan kama sunan Iran da ya cika zuciyar shi da kwakwalwar shi da wujidanin shi, shi yake tabbatarwa da ishara cewa yanzu babu wani bango da ya rage wanda kafircin duniya yake tsoro irin Iran. Babu wata madafa da ta rage in bancin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan ita ce ajalin Abraham Accord, kuma ita ce ajalin wannan sulhu na makirci da aka shirya da wayo domin a haƙaƙar da burin da makami bai cimma ba. Ya san ma damar Iran ba ta yadda da sulhun ba, duk da ba ta wurin.
To babu inda sulhun zai je. To abinda muke so mu ce shine, mahaukacin kare ya je Middle East ya yi haushi, haushin da babu abin da zai janyo mashi illa haushi. Da kuma izinin Allah, raunana duk yadda za a juya, duk makircin makiri, to zai zama makircin nan zai koma a kan shi ne. Ko da kuma makircin nan ya isa ya tarwatsa duwatsu, ya ɓata birane, ya ɓata muhallai. Allah ya taimaki raunana, ya haƙaƙar da burinmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.